Cibiyar Mu'azu bin Jabal sun ƙware kuma sun sami yardan Allah wurin ba da magungunan gargajiya da addu'o'i.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin qad daqat hilati adarkini ya Rasulullah. Ya Allah ya basudu ya Qaharu ya Nur. Muna sallama ga jama'a masu girma da albarka wanda suke sauraron wannan channel namu mai suna Mu'azu bin Jabal 1996. Bayanin da za mu yi yau game da tsafta ne, wato wajen sana'a, masana'anta da mutum yake sana'a shi. Yanzu da dama za ka ga wasu sai su daɗe ma ba tare da sun share wajen ba. To kuma wanda ya kamata ya zamanto suna share wajen akai-akai, kusan duk bayan kuma wata 3 ma ka tattara kayan ka fita da su ma, ka dudduba, ka gyara, ka share. To sai ka share wani abu ma na damuwa wanda baka sani ba. Kuma duk inda ya zamanto akwai wani rami ko wani ramin ɓera ko wani abu a shagon ko a gurin masana'antar, ya zamanto ka toshe shi. Saboda dalilin barin irin wa'innan yana iya yiwuwa a zo a saƙa maka wani sharrin ma wanda ba tare da kai ka riga ka sani ba. To ka san ko su shaiɗanu an ce sun fi zama a cikin rami haka. Idan ka zo ka samu wata tsohuwar rijiya ko wani tsohon rami haka, za ka ga an ce wannan guri ne wanda yake na shaiɗanu. To wani ma za ka ga shagon nashi wato kaman ba wai mallakar kansa ba ne, kaman na haya ne. Kaman na haya ne, kana ɗan baƙin ciki ko kana ɗan damuwa, ɗan abin da za ka ɗauka ka toshe wajen saboda kana ganin ba naka ba ne. To ɓeraye suna iya jawo wani abun da ba naka ba ko wani abun da yake na cutarwa a gare ka ba, wanda da ƙila an ajiye shi a wuri ne mai ɗan sarari wanda za ka iya kai ka gan shi. To su shigar da shi wani wanda kai ba za ka taɓa ganin shi ba, za ka taɓa sani ba. Ka zo in ka fito kasuwan, ka ga kamar ma ka zagi 'yan kasuwan. Ka rasa ma menene yake tsaye da harkar taka. Nan kuma ashe akwai wani abu na makirci da yake tattare da kai wanda kai baka ma sani ba. Hausawa suna cewa tsutsan da take cin alayyahu to daga tushenta ne ai. So tari abubuwan da za a zo a ƙulla maka na makirci mafi yawa za ka ga baya yiwuwa ne sai an zo an haɗa kai da wani wanda yake yana tare da kai. Kamar yadda suke cewa ɗan gari ake cin gari. Ka sani, shi Allah shi ne yake da ikon komai kuma yake juya komai. Kuma ana mutum yana iya maka mugunta ta same ka. Kuma kai ma kana iya yin addu'a kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya zamanto ya karɓi addu'ar da kake yi. Saboda haka in ka ga abin da za ka kai bakinka yana nema ya gagare ka, to ya kamata ka binciki kanka, kai kanka. Ta ɓangaren addininka, ka binkita sallolinka da kuma ya kake yi ɓangaren sadaka, kana yi ko ba ka yi, da kuma mu'amalar da kake yi da iyalinka da kuma mutane. Idan ka tabbatar duk wa'innan abubuwan da na gaya ma kana yin su daidai yadda ya kamata, kana kiyayewa, to sai ka zama, ya zamanto cewa ka kula da addu'a. Saboda wannan al'amuran ba zai yiwu ya zamanto cewa ba wani damuwa, ko dai ya zamanto kamar yadda muka gaya ma can baka kiyaye wasu abubuwa ba, ko kuma ya zama addu'a ce ba ka yi. To mu da muke baka wannan shawarar wanda za ka samu mafita daga cikin halin da kake ciki. Domin in baka bi irin wannan shawarar ba, wallahi daga ƙarshe sai ga mutum ya haukace, saboda yana neman sai ga kamar ma ya zagi Allah ne, ko kuma kamar ba Allah baya son shi, ga maƙotansa suna harka suna samu amma shi baya samun komai. Shi arziki da kasuwa fa sirri ne. Ba yadda za a yi maƙocinka ya gaya ma cewa jiya ga adadin laɗifin da ya yi ko ga wani abu da yake yi akan wannan harkar samun ci gaban shi. To saboda haka kai kuma ka zo ka zauna sangangan ba wani abin da kake yi. To don haka ka san cewa samun nasara ko ba zai zama ɗaya ba akan neman wannan arziki da kuke yi. Saboda haka ya zama kana yin izawaka da daddare, in kuma gari ya waye ya zama kana iza ƙafa, ma'ana ka je wurin da kake wannan harkokin kenan. To shine za ka samu nasara akan abin da kake nema. To ni da nake baka wannan shawara, idan mun maka nisa daga inda kake, to ka samu wasu, ko ina akwai bayin Allah, ka samu wasu bayin Allah, malamai, mutanen kirki masu tsare gaskiya, masu kusanci ga Allah, ya zama suna maka addu'a akan daidaita al'amuranka. Kamar ɓangaren su iyalinka, su kansu arzikinka yana da alaƙa da nasu, kamar yadda Manzo Allah ya ce idan mutum ya samu alkhairi ya zama yana kyauta wa iyalin shi, saboda ana haɗa arzikin ku ne, na arzikinsu yana biyowa ta hannunka. To saboda haka idan ya zamanto ita ma matan kana ɗaukan alkhairi, gashi dai kana samu kuma kana bata, ba kamar ta mugunta ba, amma ita kuma bata tsaftace gurin kamar yadda muka ce muka baka shawara kai can baya, tunda a gidanta yake kuma gidan da yake ɗakin da yake kwana ne in ya dawo. To ita ma tana da irin wayannan matsalolin. To ana iya jono wani sharrin na mutane ko wani shaidanu ya zama daga can kuma ana turo mishi wani damuwa ne daga ɓangaren matar shi. To shi ita ma ya kamata ta dinga share ɗakinta, tana kwalema, tana kauda wasu abubuwa, tana shasharewa.
Yana iya yiwuwa ta ga wani abun ma wanda bata san ya aka yi aka zo da shi ba, wanda wannan abun in ta bar shi ya shiga wani saƙo yana iya zama ya cutar da ita, kuma ya zama ya zo ya shafi shi ma mijin, wanda daga dalilin shi ma take samun arzikin. Idan ya zamanto cewa ana yin kwaleman da shi ɓangaren can kasuwan da kuma ita, to duk wani abu da aka gani wanda ba a gane mai ba, wanda ba kai ka ajiye shi ba, to a yi ƙoƙari a yi maza ya zamanto an ƙona shi ko kuma an rabu da shi. To saboda haka takenmu na Mu'az bin Jabal 1996 shine Allah Subhanahu wata'ala shi ke saukar da ciwo ga wanda ya so, kuma yake bayar da magani ta hannun wanda ya so.
Cibiyar Mu'az bin Jabal sun kware kuma sun sami yardan Allah wurin ba da magungunan gargajiya da addu'o'i.